Alaihi wasallam. Alaikum assalam. Saboda su ne mafiya darajan al'umma a duniya da lahira baki ɗaya. To a cikin kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda Allah ya zaɓe shi zaɓa na gaske kamar wanda ya sa shi a harkan Alƙur'ani. Duk wanda ke hidimta wa Alƙur'ani, duk wanda ke hidimta wa Alƙur'ani ko yake haddan shi, to Allah ta'ala yana ba shi bambanci da sauran mutane. Allah ya yi alƙawarin cewa duk inda za a je a dawo, wanda ya haddan Ƙur'ani shi ɗan aljanna ne. Ya ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha. Haka Allah ya faɗa. Duk in kaga wanda suka cika aljanna, to sai kaga Qur'ani ya yi tasiri wurin shigan su aljanna. To wannan Qur'anin da Allah ya baku, kamar yadda Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto shine annabin da ya fi kowa daraja, to haka Allah yake zaɓen mahaddacin Alƙur'ani. Wani zaka ga ya fi ka ƙwaƙwalwa, ya fi ka ƙoƙari, amma kawai yana ta wasanni abin shi, ya lalata rayuwan shi. Sanda girma zai zo sai kaga kai ka gama kana hutawa, shi kuma yana ta wahala, yana ta dadama, yana ta dana sani. Akwai wani mutum a garin Kaduna, babba ne, sai da ya zama ambassador a wata ƙasa daga cikin ƙasashen waje. Shekaran shi 57. Abokinmu ke koyar da shi Ƙur'ani. Sun zo karatu, sai ce ma abokinmu, "Ina so mu fara haddan Ƙur'ani." Shekaran shi 57. Ya ce, "Alhaji, hadda?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Me yasa za mu yi hadda?" Ya ce, "Yawwa, mun yi sauka sau huɗu. Ina ciwon ido, an yi min aiki a ido sau biyu. Kuma lokacin da na je Germany za a yi min aiki na biyu, sun ce min in ciwon ya dawo in yi haƙuri in makance ya fi min alkhairi, saboda idan aka sake taɓa idon zai taɓa ƙwaƙwalwa na." Ya ce, "Kuma na ji alaman ciwon ya fara dawo min." Ya ce, "Ni kuma," ku ji maganan shi, ya ce, "Ni kuma ba na so idona ya rufe ba wani kaso na Ƙur'ani a zuciyata. Ina son abin da zan rinƙa bauta ma Allah da shi, ina karanta shi." Wallahi kafin ya makance sai da ya haddan kusan izufi 10 wani abu a ƙirjin shi kuma da tilawarsu. Shekaran shi 57. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifita mai Ƙur'ani akan wanda ba shi ba. Ɗan ƙaramin yaro a gari duka aka musulunta, ya fi kowa Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine limamin garin. Idan har Allah zai ce ƙaramin yaro ya zama limamin gari saboda Ƙur'ani, ran alkiyama ma shine a gaba. An gane? To saboda haka ku yi ƙoƙari. Duk wanda ka gani da Ƙur'ani ya sha wahala, ku riƙe wannan. Allah ba zai baka abu mai tsada baka wahala ba. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Duk mai neman aljanna sai yayi da gaske. Zaka ga ka gaji, kana jin yunwa, kana so ka huta, hakan dai zaka yi ta yi. Hakan zaka yi ta yi, wata rana sai labari. Duk ran da Allah ya ce kai ne, to an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ma'abocin Ƙur'ani da mai azumi, Ƙur'ani zai ceto ran alkiyama. Daga cikin abin da Ƙur'ani zai faɗa kafin ya ceci mai shi shine na hana shi bacci. Da malamai sun ce man talibal ula saharal layali. In dai kana so ka je mataki na sama kai daraja, to sai ka hana idan ka bacci, ka dage, ka nace, ka nace. Lokacin da nake hadda Alƙur'ani, zan faɗa muku saboda tarihi, kila ku ga abin koyi a cikin rayuwa wadda za ku so. Wani zai ga yanzu kam kai malami ne, sai da muka sha wuya, wuya da kuka san wahala mun sha shi. Ina san lokacin da nake tafiya, nakan yi tafiyan kusan awa 2.5 a ƙasa zan tafi makaranta haddan Ƙur'ani. Wata rana ruwan sama na duka na, zan ƙarasa makaranta na jiƙe, sai na shiga wani wuri na ɓoye, na matsa rigana da ruwa sannan in shiga aji. Kuma ina kawo aya uku a ce i'ada, sai na maimaita su sati mai zuwa, kuma zan dawo. Na sha kwana a zaune ina ƙoƙarin hadda abin da zan kai makaranta. To amma yau fa an gama. Kun fahimta? To saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hadda. Al'umman musulunci tana buƙatan ku. Yanzu al'umman musulmi ku suke jira. Me nake nufi da ku suke jira? Suna jiran mutanen kirki, don baka samun mutanen kirki sai mutum na da alaƙa da Allah. Duk wanda bai da kyakkyawan alaƙa da Allah ba zai iya zama mutumin kirki ba. To ƙarshen alaƙa bayan imani da tauhidi ko shine Qur'ani, hablullahil matin. Haka Imamu Shatibi ma ya faɗa a muqaddimar ta Shatibiyya ko? To saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hadda. Duk wanda ke haddan Qur'ani zai rinka ganin taimakon Allah a rayuwar shi.
Duk inda abu ya shiga, kowa hankalin shi na tashi, zaka ga naka a natse. Zaka ga naka a natse. Duk abin da wani ke nema sai ya je ya wahala can, ya wahala can, ya wahala can, kai kuma kana zaune sai Allah ya zo ya ajiye maka. Kuma dama haka ilimi yake, ilimin addini gaba ɗaya haka yake. Duk sanda kake neman ilimi kana rasa abubuwa da yawa, ka rasa bacci, ka rasa kuɗi, ka rasa abinci, duk ana rasawa sanda ake nema. Amma idan ka samu ilimin, to kuma waɗannan abubuwan su za su kawo kansu da kansu, baka buƙatan ka bi su, su za su zo da ƙafansu su biyo ka. To saboda haka ina muku kira ga abu biyu da zan taƙaita a kai. Na farko, ku yi ƙoƙari. Allah ta'ala ya ce a yi ƙoƙari, wallazina jahadu fina. Allah ya ce a tashi a yi ƙoƙari, i'malu fasayarallahu amalakum. Ku yi aikin da har Allah zai yaba da ku. Abu na ƙarshe da ya fi ƙoƙari muhimmanci, yi domin Allah. Yi domin Allah. Kada ka yi hadda dan za ka ji zan fita a san ni ɗin gwani ne. Ka bari Allah ya naɗa maka sarautan gwani a filin alƙiyama, tafi wanda mutane za su baka. In an baka na duniyan shi ma ana so, ana farin ciki, amma kar ya zamto shi ne manufarka. Ya zamto abin da kake nema, Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga aljanna cikin aminci. Allah ya yarda da mutum shine alkhairin da mutum ke samu a ban ƙasa wanda babu alkhairi da ya fi shi. Saboda haka ku yi, ku sa ma ranku za ku yi haddan Ƙur'ani don Allah, don neman yardan Allah. Kawai ya za Allah ya yarda da kai, shine dalilin haddan. To Allah ko zai yarda da kai ne in ya ganka a tare da littafin shi, dai shi ya yarda da littafin. Shi kenan. An fahimta ko? Sai na ƙarshe, addu'a. Kar ku yi sakaci da addu'a, saboda rayuwa tana da wahala, sai mutum ya nemi taimakon Allah. Duk inda kake a rayuwa ba za ka iya kai kanka ba sai Allah ya kai ka. To don haka ku rinƙa roƙon Allah, musamman a sanda ka gama karatun Ƙur'ani, ko a sujadanka ta sallah, ko a nafilarka ta sallan dare, to ka rinƙa roƙon Allah ya baka Alƙur'ani, ya tabbatar da kai akan imani. Sannan ka roƙa ma iyayenka da malamanka, don mutane biyun nan baka da kamansu a duniya. Iyayenka sai da suka haife ka sannan ka zama abin da ka zama. Malamanka sai da suka koyar da kai sannan ka kai inda ka kai. To waɗannan mutane biyu, duk inda ka tashi addu'a ka roƙa musu Allah, sannan ka roƙa ma kanka kyakkyawan ƙarshe da rayuwa mai kyau. Ina roƙo Allah ya muku albarka. Allah ya sa wata rana mu zo dukkan ku kun haddace, mun zo walima. Za ku gayyace ni? Kun yadda? Kun yadda in zo waliman ku in za a yi? To insha Allah kuwa. Ni ma Allah ya kawo ku Kaduna. Duk wanda ya zo Kaduna sai ya ce malam ya kira ni ya kawo mana ziyara ku ga makaranta na. Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama lafiya. Allah ya shiryar mana da ku. Allah ya sa ku zanto abin alfaharin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da wannan ziyara, malam. Allah ya saka. Muna godiya sosai. Allah madaukakin sarki ya saka. To ina ganin Muhammad Sani, ka dan karanta malam ko aya biyu mana na Qur'ani.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik. Allah ya saka. Muna.